Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure, idan kina da miji amma kuma mijinki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki, idan kin tambaye shi abu baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki, ya ƙi ya baki. Alhali kuma mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyin samu sosai, amma kuma ya bar ki babu kulawa, babu kyautatawa, babu ɗaukan ɗawainiyoyi. Don har kina so ki mallake mijinki saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so, to ki amfani da wannan sirrin mallakar. Za ki mallake shi, zai riƙa kyautata miki, zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Kuma dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa zai ɗau wannan abin ya baki ba tare da wani gardama ba in sha Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan mace matar aure da kike da miji amma kuma mijinki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki. Haka kuma alhali mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyin samu. To in har kina so ki mallake mijin nan naki ta yanda zai riƙa kyautata miki, ta yanda zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so, kuma kina so dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa ya ɗauki wannan abin ya baki ba tare da wani gardama ba, to ki amfani da wannan sirri in sha Allahu ta'ala. Ko kuma idan mace kina da miji amma kuna yawan samun saɓani, kuna yawan yin faɗa ke da shi, faɗan yau daban na gobe daban na jibi daban na gata daban, to ki amfani da wannan sirrin za a samu daidaituwa tsakanin ke da shi. Ko kuma kina da miji, mijinki sai ya ƙara aure, bayan ya ƙara auren nan kawai sai ya watsi da ke, ya fi damuwa da amaryar a kan ke. To in har kina so ki dawo da hankalinsa kan ki wannan sirrin in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne. Sai dai in mace matar aure ba ki yi shi akan mijinki ba, amma in dai kin yi shi, to za ki mallake shi, zai riƙa kyautata miki, zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Kuma dukkan abin da kika tambaye shi zai ɗau wannan abin ya baki ba tare da wani gardama ba. Dukkan abin da kika nema a wajensa zai ɗau wannan abin ya baki ba tare da wani gardama ba. Kuma wannan sirrin in dai kin yi shi ko kin tambaye shi abu ko baki tambaye shi ba, shi da kansa zai riƙa ɗauka yana baki in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka. To shi wannan sirrin idan mace matar aure kina so za ki yi wannan sirrin, da farko za ki samo farar takarda, za ki samo tawada, za ki samo itace na lalle, sai ki feƙe itacen lallen nan sai ya zama alƙalami. Kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun, to ke ma haka za ki rubuta shi a jikin farar takarda. To bayan kin rubuta za ki ga an buɗe mimun ɗin nan, ke ma za ki buɗe daga ma haka za ki saka sunanki a sama, sunan mijin naki a ƙasa. To sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan sai ki ajiye ta. Sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n daren nan yayi sai ki tashi sai ki alwala. Idan kin yi alwalan nan za ki zo za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin. Bayan kin yi sallama sai ki istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100.
Sai ki ɗauko wannan layar, sai ki ɗaura ta a saman carbinki. Idan kin ɗaura ta a saman carbin nan naki, to sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi "Ya Rabb, ya Rabb" sau uku. Bayan kin faɗa, to sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wurdin Yasin wal Qur'anil Hakim da niyyar Allah mijina wane", sai ki faɗi sunan mijin naki, da niyyar Allah ya mallaka miki shi, Allah ya sa ya zama a tafin hannunki, kuma Allah ya sa ya riƙa kyautata miki, Allah ya sa ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Kuma sai ki ƙudurta niyya, Allah, ko idan na tambayi mijina duk abin da na tambaye shi, Allah ka nufe shi da bani dukkan abin da na nema a wajensa, Allah ka nufe shi da yi min. Kuma Allah, ko na tambaye shi ko ban tambaye shi ba, Allah ka ba shi ikon bani. Sai ki wuridin Yasin wal Qur'anil Hakim 900. To ana yin sa ne kullum tsawon kwana 9, amma ba a fashi, kuma duk lokacin da za a yi sai an yi sallar nafila raka'a biyu. To a rana ta 10 za ki samu zakaru guda uku manya, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar za ki je murhu inda kike dafa abinci, sai ki saka ta a cikin wuta, sai ki ƙone. Wannan sirri in dai kin yi shi akan mijinki, za ki ga yadda mijinki zai riƙa kyautata miki, za ki ga yadda zai riƙa sakar miki hannu sosai insha Allah. 'Yan uwa, bisalam.